Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba sa Ahmadu Bello ba ne ba.
Yanzu haka kusan ake magana a kan shi a cike da wajen ƙasar nan, wato abin da ya shafi yajin aikin malaman jami'o'in ƙasar nan. Domin tattauna wannan batu kuma yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye, muna tare da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari. A hannuna na dama dai muna tare da Dr. Aminu Muhammad Lawal, wanda shine sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar tarayya da ke nan Gusau. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Tare da Dokta akwai Dr. Salisu Muhammad Inuwa, wanda shine sakataren kuɗi na ita wannan ƙungiya, wanda ya ruhuma shi sakataren baya, tare suke a wannan ɗaki. Muna dakon isowar wakili ko kuma wanda zai wakilci iyaye a wannan zama, kasancewar su ma gaba suke cikin waɗanda wannan al'amari ya shafa, wanda kuma muka gayyato shi ne Alhaji Abdullahi Jabo Sardaunan Zurmi. Wani lokaci daga yanzu muna dakon isowar shi. A hannuna na hagu kuma ɗalibi ne kuma shugaba daga cikin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NUZAMS, Comrade Ismail Sani, wanda shine daraktan kula da walwala na wannan ƙungiya. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, da su ne za mu tattauna wannan batu a wannan lokaci kusan sa'a ɗaya. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi tsokaci ko kuma matashiya, za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku ba da gudunmuwa ko yin tsokaci a kan wannan batu da za mu tattauna a kai. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A Dokta, bari in soma da kai. Wannan yajin aiki da kuka soma wasa-wasa, an soma da 'yan satuttuka, aka ƙara satuttuka, wasa-wasa, yanzu ya kwashe kusan wata 6. Kuma sai ga shi a makon jiya majalisar wannan ƙungiya taku ta ƙasa ta ayyana wannan yajin aiki a matsayin na sai baba ta gani. Shin wai me ya zafi ya wuya aka kasa cimma matsaya tsakanin ku da gwamnatin tarayya?
Ok, to jama'a, assalamu alaikum. Wagga ansar taka tana ɗan buƙatar matashiya.
To.
So matashin shine ta yaya aka faro ma Magana yajin aiki aka fara ta.
shi yajin aiki.
Shekaru da dama da suka gabata, mun san jami'o'inmu suna da inganci, don an yi lokutan da ɗalibai da malamai ma daga ƙasashen waje suna zuwa nan su yi karatu, kuma su koma, kuma su karantar a ƙasashensu. Misali da zan fara bayarwa shine wanda ya ci Nobel Prize ta Literature a 2021. Abinda ake nufi da Nobel Prize shine kyauta mahi ta wanda hi yin aiki mahi hazaƙa a wannan shekarar a duniya. Ya taɓa aiki a Jami'ar Bayero. So kaga kenan, wanga ya gwada cewa lalle a da jami'o'inmu suna iya gogayya da kowace jami'a a duniya. Amma kaɗan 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 abu ya fara taɓarɓarewa, ya fara lalacewa. Ya kasance ba malaman da ke zama ba sun kwashe kayansu sun tafi, ɗaliban ma sun bar zuwa. Sai dai mu daga nan a ɗauki namu mu tafi, don a tai Nijar, a tai Ghana, a tai Togo, ba magana ƙasashen Turawa ake yi ba. So kaga kenan babban abin da ke damuwa yanzu shine rashin ingancin makarantun.
Amma Dokta, kan ban katse hanzarinka ba, har yanzu ana samun ɗalibai 'yan ƙasashen waje a wasu jami'o'i.
Eh, amma za ka ga sai in course ɗin da ba su iya yi wurin su ne. Yanzu misali kamar Hausa, za ka ga yanzu akwai ma jami'o'in da a China, Ingila suna ma yin Hausa. So sun hana ɗaliban su zuwa. To yanzu ita TETFund kacokan ita an riƙe da jami'o'i, saboda gwamnati ta kamar ta cire hannunta ne ta haita batunsu. To abin da za mu fahimta shine lokacin da za ka ga ɗaliban ba su da yawa. To.
To amma har yanzu mahi yawanci ba a gina ɗakunan karatun da ka iya accommodating ɗalibanmu na yanzu ba. Shekara 10 da ta wuce za ka ga kila a tsangaya a jami'a kila za a ɗauki ɗalibi 500. A bana ana iya ɗaukar ɗalibi 2000 ko ya danganta daga girman jami'a. To amma ɗakunan karatun ba su canza ba. Yanayin
Duk da ƙoƙarin da ita hukumar ETF ta yi wajen gine-gine da suna a zahiri a makarantun.
ai Ita ETF ai ba TETFund, ita TETFund abin da take yi shine dukkan makarantu waɗanda suke na gaba da sakandare gaba ɗaya Najeriya sun yi mata yawa, ba ta isa.
Da TETFund.
Amma duk da haka nan akwai jami'o'in da ita kaɗai an riƙe da su. Example ɗin da zan bayar, misali, ka diba, ka fara daga nan Federal University Gusau. Shi comrade ya sani, idan ka cire titi da His Excellency Dauda Lawal Dare yayi da kuma bus stop da yayi, idan ka cire SDG program da His Excellency Senator Nasiha ya kawo, wanda yanzu ana tunanin nan ne za a mayar da hospital clinic, sai ka cire masallaci da Ambassador Yuguda, Bashir Yuguda ya yi, duk wani gini da a cikin FUG ta aikin TETFund ne. So da ka cire TETFund babu jami'a FUG. TETFund struggle ɗin ASUU ce. So amma dai ba ta isa. Yanzu muna da Kuma ta gwamnati Wa ita TETFund?
Kuma ta gwamnatin tarayya. Yawa, yawa.
A TETFund ai fund ne, matsayin shi daban. Ka gane, ina son ka fahimci, fund ne, matsayin shi daban. Amma kuma ilimi haƙƙi ne na gwamnati ta ba da shi. To kuma ilimi ingantacce kuma haƙƙin kaga ya ƙara zama wani haƙƙi na gwamnati. Kuma ga yadda muke yanzu, da kana karantar da ɗalibi, za ka ga malami kamar mu sadda mun kai karatu, za ka ga ajin mu mu 150 ne misali, amma yanzu za ka ga isko ajin mu kuma unit biyu ne haɗe 150. Amma yanzu in ka haɗa unit biyu za ka samu ɗalibi 500, 600.
Aji ɗaya.
Aji ɗaya. So in za ka karantar da su course guda a ajin da an ka gina don a karantar da ɗalibi 100, ɗalibi 500 suna zama accommodated. Wasu ta window za su tsaya, wasu ƙasa za su zauna, wasu ba su iya sauraren ka, zahi da suffocation da mi zai hana ma kai malami su saurare ka. Na ɗaya kenan. Na biyu, condition na aikin shi kanshi.
Yanayi.
Yanayin aikin. Yanzu ita karantarwa a jami'a, aiki a jami'a yana da component guda uku zuwa huɗu. Na farko ita ce karantarwa. Na biyu shine bincike, research kenan. Na uku shine community service. Abinda a community service, kamar ni da ina chairing Zamfara Circle da yan activities ɗin da muke yi nan, community service ne. Irin wagga hiran ma da muka zo mu shi ma community service ne. Abu na huɗu shine kowane irin aiki da shugabanka, ko dai shugaban sashenka, ko shugaban tsangayarka, ko shugaban jami'a ya baka. So su ne ayyukan jami'a. To a ciki babu wanda, in ka cire wanda kila shugaba zai baka, babu wanda aka yin shi optimally a jami'o'in Najeriya duka.
Yadda ya kamata.
Yadda ya kamata. In za ka yi bincike, kana buƙatar facilities, kana buƙatar laboratory, kana buƙatar reagents, kana buƙatar equipment.
Waɗannan ba su
Babu su. Babu masu.
Bari ma a
Wasu jami'o'i akwai, wasu babu. Na biyu, harkar, zan ce maka welfare ta albashi da wani abu. Yawwa, kamar yadda na fara maka matashiya, akwai wanda a Nobel laureate ma ya yi aiki a Najeriya, a jami'ar Najeriya, saboda albashin yana da kyau can. Amma yanzu albashi ya lalace. So za ka ga mahi yawanci albashin da aka ba malamai ga wata bai riƙe su. Wasu sai sun ce an yi 'yan buge-buge. So da lokacin da kai da ya kamata ka kashe lokacinka kacokan don ka ba wani ɗalibi mai ilimi mai inganci, amma yanzu ka raba hankalinka zuwa wani buge-buge kuma. To ina kaka tunanin kai kanka hankalinka ya dawo da kai aikinka yadda ya
Wato, dokta, dai na fahimce ka, waɗannan su ne muhimman dalilan da ya sa ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aiki.
Su ne muhimman dalilai. Suna ciki.
To, kafin ka ansa tambaya ta, dan yanzu baka ansa ta ba. Matashiya ce kai. Bari mu yi ma a ɗaya daga cikin manyan baƙinmu wanda shi ke wakiltar iyayen yara a wannan zama barka da zuwa, Alhaji Abdullahi Ja'o Sardaunan Zurmi. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa. Masha Allah. Duk da ka iso, tun da ka ɗan huta, bari mu koma gare ka. Iyaye, ya kuka ji da wannan yajin aiki na malaman jami'o'i? Kusan wata 6 kenan jami'o'i suna rufe, 'ya'yanku suna gida.
To, duk da ba a fara tazabi ba, Don saboda an bani impression na cewa za a yi program nan 5 to 6.
Na'am. Ai ya fara 5 zuwa 6.
Oh, okay, to okay, all right, okay.
Na.
Sai na zata ne zai fara anytime from 5 to 6. Gaskiya ko shi wanda member na ASUU yana ya makaranta, shi ma na tabbata bai ji daɗi. Ya dai ne saboda abin ya zama mishi dole. Yana tare da ƙungiya, dole da abin da ƙungiya ke yi. Wallahi gaskiya ba mu ji daɗi ba. Don ɗanka ya baro makaranta, ka kai shi makaranta yana karatu, ka huta da shi. Suddenly an ce ka zo ka ɗauko shi, ka zo ka ɗauko shi, ya dawo gida ya zauna. Muna cikin baƙin ciki ƙwarai da gaske. Domin yanzu lokaci ya lalace. Yara na koyon abubuwa da yawa daga abokansu da kuma zama tare da wasu. To yaron kana sai ya koyi abubuwan da baka sani ba kai. Ka ɗauka cewa yaron kana nan kamar da ka san shi, amma ya canza ma. To gaskiya ba mu ji daɗi ba. Kamar da ka ce, ba mu ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Mun so a ce yara su ci gaba da karatunsu, wannan abin bai shafe su ba.
To ya kuke kallon wannan al'amari?
To muna kallon shi kamar cewa in ka ce ka yanke hukunci ko ka ba da laifi ga wani Wani ɓangare, ba wani abu da zai kawo.
ɓangare.
Abin da ya kamata a buɗe makarantun nan, yaran nan su koma su gaba da karatu. Har dai wanda suka ƙara makaranta, wanda jira ɗaya suke su koma su yi jarabawa su wuce.
Bari mu ji ta bakin shi comrade a madadin ɗalibai. Kusan na iya cewa ku ne na farko da wannan matsala ta rufe jami'o'i ta shafa. Me za ka faɗa masu kallon mu game da irin halin da kuke ciki yanzu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, ina muku barka da yamma. Hakikanin gaskiya, wannan yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU take ciki, gaskiya ba mu jin daɗin lamarin. Kamar yadda iyayenmu su ma ba su jin daɗin abin kwata-kwata. Saboda abu ne wanda at the end, ko da an zo an sasanta, mu ɗalibai mu abin ya shafa, mu muke cikin halin ko in kula da dai sauransu, ko da an zo an sasanta kenan. So duk inda ka samu ɗalibi a ƙasar nan yana Allah wadai da wannan yajin aiki da su malaman jami'o'i suke, saboda sun kasa su zauna a cimma matsaya har a sasanta wannan yajin aiki domin ɗalibai su koma makaranta su ci gaba da ainihin academic activities ɗinsu, a ci gaba da karatu.
Harkokin karatu.
Wannan yajin aiki ba yau ba ne ASUU ta fara. Yajin aikin nan da suke ciki shine karo na 16.
16.
Karo na 16.
Tun yaushe kenan?
Tun 1999. Shekara 23 Daga dawowar dimokuraɗiyya, wannan shine yajin aiki karo na 16.
Daga ma dawowar dimokuraɗiyya kenan.
So idan ka lissafa, ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU sun tsaida harkokin ilimi a makarantun gwamnatin tarayya kimanin na tsawon shekaru 4 cikin shekaru 23 da suka ɗauka suna zuwa yajin aikin nan. Wanda shekaru 4n nan ya isa a ce wani ɗalibi ya gama digirin shi na farko. Wannan dai shine taƙaice.
To Allah ya sauƙaƙe. A comrade, kana ji?
Yeah.
Wannan kikikaka, kamar yadda na yi tambaya tun farko, tsakanin ku da gwamnatin tarayya ta fara wasa-wasa fiye da wata 6 yanzu. Kuma duk mai bibiya da al'amuran ka tafiya ya san an yi ta zama na sasanci tsakanin jagororin nan ƙungiya ta ƙasa da ɓangaren ita gwamnatin tarayya. Shin me ya zahi har aka kasa cimma matsaya?
Ok, to, kamin in ɗan yi responding masu, abin da ya mahwari ko da muka fara wannan yajin aiki na February, 14 ga February, watan Fabrairu kenan, wannan shekara, mun yi shi ne don an sa shi wata 4 da sunan roll over, saboda muna fatan a kai ƙarshen duk matsalolin da akwai cikin sati 4n nan. Amma da yake ita gwamnati bata ɗauki abin serious ba, bata ko zauna da mu ba cikin waɗannan sati 4, har sun ka ƙare, sannan an ka ƙara rolling over aka mai da shi wata 3. Ka gani, da kaɗan kaɗan su suka inda matsalolin ana iya magance su cikin sati guda, in ma an ja cikin sati guda a magance su, kowa ya koma aji.
Mu ba mu da damuwa su zo su mu zauna a kai ƙarshe, amma ba su shirya ba, ba su kamin a shiga.
An wata ya zama mutane suna
A'a, ka ji dai, ai zan yi maka wannan bayani, ai zan yi bayanin zaman da aka yi. Ai inda za a yi zama na mutunci Yawwa, inda za a yi zama na mutunci a kai ƙarshe, da duk ba mu da damuwa.
An faro tun daga shi ministan ƙwadago. ministan ilimi ya shigo, sannan wasu masu ruwa suka shiga cikin abun.
Wato abin da ke faruwa wa ita gwamnati a 2017 da muka je yajin aiki, gwamnati ta naɗa kwamiti da aka ce ma ga kwamiti na wani shugaban council na jami'ar Lagos lokacin, Dr. Wale Babalakin. Dr. Wale Babalakin ya zo da proposals da yawa. Ɗaya daga cikin proposals ɗin shi yake cewa malaman jami'a ku koma yajin aiki, gwamnati za ta biya ku albashi yadda kuke so, amma kuma gwamnati za ta kawo tuition fee. Abinda a tuition fee shine duk shekara ɗalibi duk shekara zai biya ƙasa mahi ƙaranci shine 400,000.
Matsayin kuɗin makaranta.
Matsayin kuɗin makaranta na wannan shekara. Ina tunanin kuma da ne an kasa waɗannan kuɗin kuma ba za su ji daɗi ba. Ka gane, muna da option ɗin mu koma a biya mu albashin mu, mu ƙyale su, amma sai mun ka ga ai kashi 90% na ɗalibai da ma malaman duk ɗiyan talakawa ne. Yau ni misali in ni koma makaranta na ce a dawo a biya ni albashin da aka biya na, ƙila ɗiyana in sun ka taso sai an yi lokacin da ban iya biya musu kuɗin makaranta, duk da ina ansa wannan albashi. To wanda bai ansa albashi?
An baka da hannun dama an shiga
Yawwa, wanda bai ansa albashi ba. Yanzu haka da ake biyan 50,000 zuwa 60, ƙungiyarmu da muke abun ga ta Zamfara Circle, an kawo muna list ɗin kusan ɗalibi ku fiye da 200 Sun kasa biya.
sun kasa biya.
Muna nan muna biya hanyar da za mu nemo musu 60,000 a biya musu. To ina ta ga 400,000 mahi karanci kenan. So muka ce ba mu yadda ba. Aka yi ta ja'in ja'in ja har sai shi ba Wale Babalakin ya samu matsala da jami'ar Lagos, aka cire shi daga kwamitin. Sai aka kawo Professor Munzali Jibril. Professor Munzali Jibril shine shugaban sabon kwamiti. Aka yi dai ta zama haka, yi ta zama, ba a kai ƙarshe ba har wa'adin kwamitin shekari, aka cire shi. Sai suka kawo wani Professor Nimi Briggs, wanda shine mun kai ta zama da shi mahi yawanci a wannan shekarar. Aka zauna an ka kai ƙarshe. Ga kuma duka principle na ciniki, misali ga abin da zaka bayar, ga abin da zan ansa, a zauna dai a yadda an kai ƙarshe, mun kai matsaya. Sai lokacin sai aka cire shi minista na ƙwadago daga cikin negotiation, sai ministan ilimi Adamu Adamu ya zo ya fara magana a matsayin wakili. Abinda mun ka fahimta, Adamu Adamu can da yana goyon bayan ASUU don ya fahimci matsalolin da ASUU ke fafutuka a gyara. Amma da ya zo yanzu, abin da ya zo ya ce muna, da ya shigo ya ce babu ruwan shi da wani kwamiti da ya zauna. Shi ya zo muna da award kamar kyauta daga gwamnati, ko mu ansa ko kan mu ansa.
Wancan tsarin da aka yi.
Wancan ba abin da sha mai kai da shi.
Ya jingine shi.
Ya aje shi gefe. Shi ya samu kuma ASUU muka ce to yanzu ba ma roll over za mu yi ba, bari mu yi declaring indefinite, tunda ba su shirya yin abin da ya kamata ba.
Wato sai ba
Abin da ya kamata ɗin nan shine a saman ma ɗalibai wurin kwana mai kyau, a saman musu azuzuwa daidai da yawansu yadda za su yi karatu ingantacce, a samun musu asibitotansu na cikin makaranta, a samun musu kayan aiki, waɗanda ka karatun kimiyya a samun musu kayan aiki a laboratories ɗinsu, malamai a samun musu offices ɗinmu. A nan FUG akwai office department guda da malami 15 ke zaune cikin office.
Wato dokta, waɗannan ababe duk da kake magana ababe ne na kuɗi.
Yes.
Kuma kowa ya san marar da ake ciki, gwamnati na ta kuka cewa babu kuɗi, babu kuɗi. Ba wannan ɓangare naku ba. Kusan babu wani ɓangare wanda za a ce gashi na ta yadda al'amura da bai da irin waɗanda buƙatu da kake lissafawa.
Gaskiya ne.
Kuma kowace gwamnati tana magana cewa babu kuɗi, kuɗaɗen shiga da ake samu ƙasa suke yi.
Gaskiya ne.
Ka gane? To idan kuka cije, yaushe za a samu maslaha tsakanin ku da gwamnatin tarayya?
Yawwa.
Wannan ita ce tambaya ta.
To.
Za ka ansa mai ita.
To, shi ke.
In na dawo.
To.
Bari mu ji shi Alhaji Abdullahi Ja'u. Ka ji bayanai ɓangaren matashiya da shi wakilin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wanda shi ne sakataren wannan ƙungiya a jami'ar tarayya ta Gusau, na dalilin da yasa suka shiga wannan yajin aiki da kuma dalilin da suka sa har yanzu aka kasa cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya. Wani tsokaci za ka yi ƙarƙashin waɗannan bayanai da yake?
Abin da zan ce gaskiya, gwamnati ta yi sakaci. Sakacin da ta yi, Don ko lokacin wajen zama wajen meeting ɗin, sai ka ga ana ta postponing, maimakon a zauna a yi meeting yau, Gobe, jibi a ta ɗagawa, a ta ɗagawa.
Ta ɗagawa.
Da kuma wanda suke zuwa suna wakiltar gwamnati da masu tausayin 'yan talakawa ne, da duk abin da bai kawo wannan lokaci ba. Don gaskiya an ƙuntata, an ɓata mutane ƙwarai da gaske. Mutane kawai dai don ba su abin da za su ce ne suka yi shiru abin su. Amma abin bai daɗi ba. Don a ce yaron ka kai ƙarshe, yaro zai fita makaranta bana, abu bai yi ba. Ya faru gare ni 1978 a ABU. 1978.
Wancan lokaci kuma na magana.
Wancan lokaci. Shi wanga na ga fara daga abin nan. To ni personally sai da ni ƙara shekara guda. 1978.
Kuma saboda yajin aikin
Saboda yajin aikin na ASUU. Abubuwan na ana ta yin su. Amma yawanci sai a ta ganin laifin ASUU. ASUU na da laifi, gwamnati na da laifi.
Me laifin ASUU?
Laifinsu shine na shiga abin da ba nasu ba. Kamar sun ta magana infrastructure. Infrastructure ba na ASUU ba ne. Ba harkar su ba ce. Infrastructure na gwamnati ne. Suke da makarantar su, su suka sa abin da za su sa wurin nan. Amma ka zo ka je ka ce saboda ba a gina aji kaza ba.
Amma su ka aiki ciki.
Ai, su ka aiki ciki. Amma to, su ka aiki ciki. Amma suna magana, suna iya su yi magana akan abin da babu shi. Amma su ce a'a, saboda infrastructure za su je strike. Gaskiya bai yi ba. Ba daidai ba.
Suna da iya cewa su ce saboda albashi.
To, saboda albashi.
Misali.
Saboda abubuwan da suka ga cewa zai sa za a samu ci gaban karatu saboda shi.
To, bari mu je Comrade. Tun da aka fara wannan abun nan ja-in ja tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da ita gwamnatin tarayya, wace rawa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta taka na ganin cewa an warware wannan tankiya kawo yanzu?
Na'am, da farko dai kafin in amsa wannan tambaya taka, bari in yi clarifying ɗin kaina. Ina magana ne akan wannan yajin aiki da malaman jami'o'i suke ciki shine karo na 16 tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya 1999 kenan. Ba wai ina nufin lokacin da suka fara yajin
A'a, shi aka magana, shi aka magana, shi aka magana. Mun fahimce ka, ƙwarai, an fahimce ka.
A hakikanin gaskiya, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, NANS kenan, da mu kanmu national body, mun taka hakikanin rawa ganin cewa an magance wannan yajin aiki. Tun farkon shigan su yajin aikin nan, ɗalibai sukan yi ma malaman su solidarity, saboda mu ke tare da malama, mun san halin da suke ciki kuma mun san halin da jami'o'in mu suke ciki. Za ka samu a aji, kamar ni yanzu, ni ɗalibi ne a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke Sokoto. Lokacin da muke aji ɗaya, za ka samu mun kai kusan 700, 800 lokaci ɗaya a aji ana mana lecture. Ana yi ma babu sound system wanda shi malami karan kanshi amsa kuwa, wanda in yayi magana wanda ke can baya zai dinga ji. So da wannan ne mu kanmu ɗalibai muka nuna musu solidarity, mun fito mun yi zanga-zanga domin nuna goyon baya ga yajin aiki da malaman jami'o'i suke yi. Amma gwamnatinmu ta nuna halin ko in kula, saboda ita ba ilimi ba ne a gabanta. In za ka duba a shekarar 2020 October, an yi zanga-zangar EndSARS. Da suka fara wannan zanga-zanga, gwamnati gaba ɗaya sai hankalinta ya koma kan wannan zanga-zanga har aka biya musu bukatunsu. Gwamnatin tarayya ita ke da wannan alhaki na cewa yau a koma yajin aiki ko kuma kada a koma. So gaskiya mu mun yi playing role ɗin da za mu iya yi, wanda shi ne mu fito mu yi zanga-zanga domin mu yi discharging constitutional right ɗinmu na ganin cewa education ɗin nan fa da ake tunani, ilimin nan haƙƙi ne a matsayin mu na 'yan ƙasa, ba wai wani abu ba. Wannan da
Sai dai yanzu dai haƙa bata cimma ruwa ba. Muna fatar ta cimma ruwa nan gaba kaɗan. Na Dokta, ansa tambaya ta.
Ok, to a cewa ga abin da ya kamata a kashe ma jami'o'i, ba fa ASUU ta kawo wannan abu ba. Ita federal government, ita a lokacin mulkin President Yar'adua da marigayi da kuma President Jonathan, an fara lokacin Yar'adua aka kare lokacin Jonathan. Wanda a chairman na kwamiti ɗin nan shine Shine INEC chairman, chairman na INEC, Professor Mahmud Yakubu. Aka lokacin yana ES na ita TETFund. Aka ba shi chairman a committee da ana ce mishi Needs Assessment Committee. A je a diba kowace jami'a mi taka buƙata, mi an matsalarta. Sai a zo a ga nawa za a kashe ma jami'o'in Najeriya a gyara su. Gwamnati ta kawo kan kwamitin ta, babu member ASUU ciki. Suka je suka yawo duka jami'o'in Najeriya, suka bincika, suka ga halayen da jami'o'i suke ciki. Da kansu suka zo suka ce jami'o'i na buƙatar naira tiriliyan 1 don a gyara su. Naira tiriliyan 1 don gyara. Kaga inda kuɗin suka samu asali. Sannan da suka gani, shi lokacin President Umar Yar'Adua ya ce zai gyaran cikin shekara 5, duk shekara zai ba da biliyan 200. To Jonathan da ya shigo ma, shi da ya zauna ya ga abun, sai ya ce kai, shi ai kuɗin ma sun yi kaɗan. Don sai da suka kira experts kuma suka ƙara validating waɗannan figure ɗin. Suka ce kuɗin ma sun yi kaɗan, ya ƙara 200 billion. Ka gane? Suka koma 1.2 trillion. Ya ce to amma za a biya cikin shekara 6. So shi ya ba da biliyan 100. Lalle ya cika shi alƙawalin shi a shekarar 2013. So abin muna ganin i tabbas wannan harka duka ta shahi kuɗi. Tabbas. Amma na ASUU bata ce ma gwamnati ki zo ki yi aikin nan yanzu yanzu don dole don dole ba. A'a, abinda kamar yadda mun yi ta shifting grounds, gwamnati ta zo ta gaba ɗaya cikin shekara 7, ita ga gwamnatin naira biliyan 91 ta saki cikin 200 da ya kamata duk shekara a
Ba mamaki kila kuɗaɗen shiga sun yi ƙasa.
To kuɗaɗen shiga mun ji, mun ji In mun ma ji kuɗaɗen shiga sun yi ƙasa, ba problem ba ne.
zamanin ita ga gwamnati, musamman aka kwatanta da wancan gwamnatocin na baya.
Sai kun sun shayin alƙawla, to daga shekara kaza za mu ba da naira kaza a fara aiki. Yanzu dalilin komawan ga yajin aikin fa, wanda an ka kare a 2020, sun ce za su fara implementing na memorandum of action, ba ku na understanding ba. Sun kai signing tare da ASUU, za su fara aiki 2021.
aiwatar da waccan yarjejeniya.
2021. Amma har an ka shigo 2022 babu labari. In kuɗi babu, ku rubuta ma ASUU da hukumomin jami'o'i, ku yi haƙuri, ba mu da kuɗi, za mu yi ɗan shifting yarjejeniyar ga zuwa wani lokaci. Ba a tilasta ku ku yi ta yanzu ba. Ka gane, abin da dai an ka so a dai gyaran. Amma in zai kai shekara 10, in zai kai shekara 15, in cikin shekara 8 za ku yin shi, a dai yi. Amma ba mu ce ga lokaci sai an yi shi lokaci kaza don dole ba, ba mu da wannan hurumi. Abinda muka nema shine abun. So in gwamnati ba ta da kuɗi, sai ta diba abin da take iyawa, sai ta yi daidai kurji daidai ruwan shi. Kamar magana shi Alhaji Ja'o da ya magana me yasa muka yi magana infrastructure.
Ba hurumin ku
ba hurumin mu ba ne. Yanzu misali akwai kamar in ka je, shi comrade da ke karatu a Dan Fodiyo ya sani, in kila baka zo lokacin da No Future Ambition, ka san NFA ɗin nan inda take haɗe ba, faculty biyar ne. Faculty biyar ne, amma wurin gaba ɗaya zan ce maka bai yi girman hilin ƙwallo ba, kila ko da kaɗan ya hilin ƙwallo girma. Ka gane? Akwai Faculty of Arts and Islamic Studies, akwai Faculty of Social Science, akwai Faculty of Management, akwai Faculty of Law, ina ganin akwai Faculty of Education, duk nan cikin wurin nan. Amma cikin ƙoƙarin da ASUU ke yi da struggle da revitalization, kuɗin revitalization da an kaɗan saki da TETFund, Allah ya sa yanzu duka faculties ɗin nan an buɗe su, an watsa su. Shi ya san inda suke yanzu, kuma ya san daɗin da ɗalibai ka ji wurin karatu yanzu bisa ga yadda ake da. Don da azuzuwan za ka isko A40 in ka lura, za ka ga azuzuwa ne da ba su ɗaukan mutum 40. Amma kana iya isko ɗalibi 200 za a mai lecture ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka isko wanga faculty ya zo don an ba shi wurin, an mai allocate wurin ya lecture, dan wanga faculty, dan wani faculty ya zo shi ma lokaci guda za su yi lecture, babu wurin yin lecture. Shi yasa mun ka dibi infrastructure, saboda wurin lecture yayi kaɗan. Don ni nan akwai course ɗin da sadda ina karantawa Dan Fodiyo, akwai course ɗin da ni taɓa ɗauka ana ce mishi Chem 321. Lokacin da zan yi lecture ta ta farko, an tura ni wani wuri a ce mai ETF 3. Ina cikin lecture sai ga wani professor daga education ya ce shi ma lokacin shi na yin lecture ne.
To.
To kuma ni lokacin ina ƙaramin ma'aikaci, ba zan yi jayayya da professor ba. Abinda ɗaya ni roƙe shi, ni ce kawa Allah, prof, kai mai hankuri ka ƙara min minti 30. Daga yau in ni jaya ɗalibai na ban ƙara dawowa.
Zan biɗi, zan ce duk inda zan biɗi wurin lecture.
Wato wannan ya nuna ƙarancin
Ƙarancin wurin. To dole ne sai an nemi infrastructure. Shi yasa muke kuma duk wannan shine major dalilin da yasa ASUU ke A dai samu infrastructure din, a samu conducive learning environment yadda ɗalibai za su samu ingantaccen ilimi duk inda sun kace duniya kuma a yi competing.
Kwarai da gaske. Masha Allah. Alhaji Abdullahi Ja'o, kamar yadda bayanai suka gabata cewa yanzu ita ƙungiyar tasu ta sanar da shiga yajin aikin sai baba ta gani. Me kake kallo a matsayin mafita game da wannan tankiya tsakanin ku da gwamnatin tarayya?
To, ina ganin gaskiya ba wannan matsalar watakila ba za a yi komai game da ita ba a halin yanzu. Watakila sai sabon gwamnati ta zo.
To.
Ba to, gwamnatin nan dai tana cikin matsala, mutane ba su gane ba. Me matsala? A komi da ke gwamnatin na yanzu ba shigowa. Abin da ke samu bai kai yadda har za ta abin nan ba. Bashi ake ta ci ba. Bashi ake ta ci. Even to fund ba budget.
Kasafin kuɗi na shekara.
Kasafin kuɗi na shekara, shi ma bashi ake ci domin a yi abin da aka ce za a yi. Abubuwa sun yi yawa, ban yi zaton so za a samu resolution na wannan issue din ba a wannan lokaci wataƙila.
Kila sai wata sabon gwamnati.
Kila sai wata sabon gwamnati ta zo. Amma ko ita ta zo, ita ma sai an yi yadda za a yi a samu kuɗin shiga, kuɗaɗen shiga.
Kila sai ta Ta natsu ta shirya.
Yes.
Ba mu fata haka nan.
To, kada
Allah dai sa a sasanta kayan lokacin. A naku ɓangare, comrade, me kuke kallo ko kun hidda rai kuma na samun maslaha ƙarƙashin wannan gwamnati?
So mu a ɓangaren mu ɗalibai, hakika abin da ke ba mu mamaki shine su malaman nan na ASUU suke koya mana peace and conflict resolution a makaranta. Ta yanda idan wasu malamai su rasa yawa, yawa, ya za a sasanta.
Samar da maslaha da
So kuma abin da ke ɗaure mana kai shine ya za a ce al'amari har yanzu sun kasa samu, sun kasa cimma matsaya gurin ganin cewa wannan yajin aiki ya kawo ƙarshe.
al'amari yanzu Ya kamata a ce kun ga wannan karatu da suka baku aikace wannan matsala Kwarai.
Yawwa, mu ga karatun da ake mana a aikace. Ba dole sai an yi amfani da yajin aiki ba, tun da dai ƙungiyar malaman ASUU nan idan ka duba kawai haɗakan mutane ne wanda suka san me suka yi, kuma mutane ne masu ilimi da dai sauransu. Ba za su samar da wata hanya wanda ba yajin aiki ba domin su ganin cewa an biya musu buƙatunsu.
Dokta, wannan yana da muhimmanci, ba shi haka ba.
In ba shi amsa? In baka amsa?
Wannan yajin aiki, kamar yadda Alhaji Abdullahi Ja'o ya ce, tun lokacin yana jami'a, tun ma kafin shekarar da yaka magana ta shekarar 1970 da wani abu, ya ASUU ke shiga yajin aiki, kuma har yanzu ba ta fasa shiga ba. Kuma buƙatun da ake nema a cin masu, a ce buƙatu son abun nan, har yanzu sai ƙaruwa suke yi. Shin ba ku tunanin wata hanya da za ta zama maslaha maimakon shiga yajin aiki?
To, farko dai, comrade, yajin aiki ba conflict ba ne. Ka gane?
Ba
Ba conflict, a'a, dispute ne. Dispute ne. Ai ba rigima ba ce, gardama ce. Ai batun a tsakanin ma'aikaci ne da wanda ya ɗauke shi aiki, so ba conflict ba ne. So abin da nika so ka fahimta kenan.
To, Suna da kama.
Dispute ne.
Tsakanin dispute da conflict akwai kamanceceniya ƙwarai da gaske.
Conflict yana makami na ana iya ɗaukar makami wurin conflict, amma wurin dispute sai dai a zauna a tattauna. Ka fahimce ni? So wanga trade dispute ake ce mishi. Shi yasa ma ko kwanaki da Adamu Adamu ya zo ya yi propaganda shi ta cewa ba za su biya mu albashi, sun ɗauke duk, sun biya mana buƙatai, amma mun ce ba za mu koma don ba a biya mu albashi ba. Babu wanda tattauna magana albashi da shi daga wurin ASUU, ɓangaren ASUU. So dokar da ya amfani da ita ana ce mata Trade Dispute Act. So wanga tsakaninmu da gwamnati dispute ne, ba conflict ba ne. So conflict resolution daban, dispute resolution daban.
Ai ƙarƙashin conflict resolution ana samun dispute resolution kuma.
Ɗaya kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, hanyoyin da ya kamata mu kawo. Ga gwamnatocin da sun ka gwadi da gaske suka yi a gyara ilimi, sun yi challenging ɗinmu ga cewa mu samu musu hanyar samun kuɗi da za a yi funding ilimi.
Abubuwan nan da kuka buƙata.
Saboda abin da ya sa yajin aiki ne ya faru tun 2018, tun around 70s. Wagga matsalar da aka fama da ita yanzu, ɗalibai sun yi infrastructure yawa, ita an ka hango. Ita an ka so a magance tun lokacin.
An ka so a yi rigakafin ta.
To ita ce har yanzu, kuma in ba magance ta an kai ba, ƙara yawa take.
Har sai an kai ga in me ake ce ma, in dambu yayi yawa bai jin mai. To shi wancan level ɗin muka gudun akai. Ko kun fahimce ni? Yanzu na biyu kenan. Abin da ya sa za ka ga hanyoyin da muke ta bi, da suka yi challenging ɗinmu mu kawo musu hanyar samun kuɗi, sai aka ba da shawarwari. Gwamnatin Abacha kenan. Wannan shawarwarin su ne suka yi ba da haihuwar TETFund da kake gani. Ita ma wagga gwamnati ta yi challenging ɗinmu. Abu biyu ta yi challenging ɗinmu. An ce, mun ce IPPIS ta saɓa ma wasu dokokin jami'o'i. Suka yi challenging ɗinmu da a rubuce, saboda masu cewa mu ka son mu yi determining yadda gwamnati za ta biya mu, ba haka nan ba ne. A rubuce sun ka rubuta takarda, sun ka ce ba za su canza IPPIS ta yi fitting yadda university take ba, amma mu mu yi developing namu mana. So sai an kai developing UTAS. A rubuce suka rubutu, so ba wai da haka kawai muka je muka yi ba. So da suka, abu na biyu da suka yi challenging ɗinmu shine akwai su ma mu ba su hanyoyin samun kuɗi, a zauna a yi tunani. Aka zauna aka ba su shawarwari, amma ka san me sun kai? Sai dai suka zo suna sanarwar cewa ai sun bi hanyoyin kuma suna samun kuɗin, suna tarawa, amma sai sun ka bi hanyar cewa ai hanyoyin da suka samu kuɗi, Minister of Finance tana sanarwa su ga hanyoyin da sun ka bi suna samun ma gwamnati kuɗi, amma ba su kashe kuɗin nan ta hanyar ilimi ba. Su kaga kenan ba da gaske suka yi don su magance matsalar ilimi ba. So waɗannan shi ne
Dokta, abubuwan suna da yawa, kuma kusan abin da ya rage cikin awa guda da muke da ita yana da minti 10. Kuma ga masu kallon mu kila
an ɗibi lokaci.
Suna jira. To masu kallon mu, kusan lokaci ya da za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku ba da taku gudunmuwa kan wannan batu da muke tattaunawa kai. Kuma lambar da za mu yi amfani da ita ita ce ta kowane mako, 08147603306, 08147603306. Wannan ita ce ga ta nan akan akwatunan talabijin ɗin. Idan kuma an bugo, a yi ƙoƙarin yin nesa da akwatin talabijin don ba mu damar jin ku yadda ya kamata. Kafin mu sake ko kuma mu soma samun kira, bari in sake komawa ga Alhaji Abdullahi Ja'o. A ɓangaren su uwayen yara da sauran al'umma, wace rawa ya kamata a ce sun taka na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ko tankiya tsakanin ƙungiyar ASUU da gwamnatin tarayya?
To gaskiya ko uwayen yara su ma suna da laifi. Da lokacin da abin nan ya faru, maimakon kowa ya ƙyale ya shiru abinsa, da kamata ya samu ko da wani dama ce ana zama, ana jin abubuwan da ke faruwa, sannan a riƙa ba da shawarwari ga gwamnati da kuma su ga ASUU. To amma wannan abin babu shi. An dai shiru, kowa an sako ɗan shi ya je ya ɗauko ya kawo shi gida ya ajiye, ya koma ya ci gaba da sana'a da yake yi, ko ya ci gaba da Yana jiran tsammani, a kira shi gobe, a kira shi jibi.
zaman jiran tsammani.
To, wannan shine wani abu, abin da ya kamata. Uwayen yara su ma su nuna abin ya dame su, sannan su nemi walwale wannan matsalar.
To yanzu an makaro kenan ko yanzu ana yi?
A'a, ai ba makaro ba, ko yanzu ana iya yi. Domin abu ne wanda ya shafe ka, kuma abu ne wanda ke da abin nan.
Bari mu ji wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Muna magana da Maman Mujahid daga nan Marere Fulani.
To, Maman Mujahid, me gudunmuwarki cikin wannan shiri na Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau?
To, da farko ina wa dakto da sauran manyan baki da babanmu Alhaji Abdullahi Ja'o barka da zuwa.
Suna jinki. Masha Allah. To, inna lillahi.
Ya kace.
Ai, ba ma katsewa yayi ba. Abin ya ɗauke. Na ga wayar tangarahon tamu wannan makon tana da matsala gaskiya. Bari mu ba da wani layi cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ya rage muna. Masu kallon mu na iya amfani da wannan layin 08065717901, 08065717901, 08065717901. Sai a yi haƙuri a yi ƙoƙarin samun mu da wannan lamba. A kafin mu sake samun kira, Comrade, yanzu me kuka sa gaba ɓangaren ƙoƙarin dai ganin an shawo kan wannan al'amari tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya? To ina ga ga yana an samu kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Abubakar.
To, daga ina?
Daga nan Unguwan Gwaza.
To, Malam Abubakar, me gudunmuwarka a gurguje cikin wannan shiri?
To, ni so nake in sani da Allah, dokta, akwai hope ɗin komawa makarantar nan kwanan
Shi abin da ɗalibi ne kai ko uwayen ɗalibai, uban ɗalibai?
To, idan dai ba gwamnati ta sake zama da ASUU ta biya bukatun da an ka aza musu ba, gaskiya babu hope.
Subhanallah. To, wannan magana, dakta, kana ma.
To, ai ƙara faɗi gaskiya ko? Mu we are ready mu zauna a negotiate.
Assalamu alaikum.
Ba su shirya ba, shi ke da.
Wa ke magana? Assalamu alaikum.
Sunana Yusuf Dan Kwarai da Gusau.
To, Malam Yusuf, me gudunmuwarka ko tambaya a gurguje?
Hello?
Eh, muna jin ka, Malam Yusuf, me gudunmuwarka ko tambaya?
To, ina manyan baki barka zuwa.
To, madalla, suna ansa. Wato kira ne wani ya shigo ya tura wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Comrade Ibrahim Abubakar Sahabi Gusau.
To, Comrade Ibrahim Abubakar, me gudunmuwarka ko tambaya a gurguje?
Ni abinda nake so in ma shi comrade magana.
Na'am.
Da cewa shi memba na ASUU.
Oh, Comrade Doctor.
Ina son ya gano cewar shi duk wanda ya ce ya ɗauke ka aiki, to yana da terms and condition da zai azama.
Na'am. Na'am.
Haka kuma idan bai ma ba, kana iya ajiyewa ka ba shi wuri ya ɗauki wanda yake so.
To.
Idan malaman ASUU suna jin cewar gwamnati ba za ta iya masu abin da suka so ba, da Allah su ajiye. Destruction din education ne suka yi na Najeriya. Idan ka je a kowane gari, a kowace jiha, za ka isko cewa crime sun karu, tun daga sata, fashi da makami, raping mata, ɗaukar yara da sauransu. Duk wannan abun lack of education yake kawowa. If you want to destroy society, destroy education. This is what they are doing. They are not helping education in Nigeria. So mu idan muka kai gaji da zama cikin gida, za mu isko malaman ASUU cikin gidajen su ba su kashi.
To kuma abin bai kai can ba.
A ƙyale shi ya gama, zan ba shi amsa. Ƙyale shi ya gama.
A ai ba ƙyale shi ba ne, ai ya faɗi abin da ya kaso ya faɗi, kuma ga wasu bisa layi. Assalamu alaikum.
Let him respond.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana?
Let me respond to him.
A bari ƙara samu. Wa ke magana? Wa ke magana? To ya Tukur Zubairu, me gudunmuwarka ko tambaya cikin wannan shiri?
Abin da gudunmawa ta ko shekaran jiya.
Ka dai nesa da akwatin talabijin ɗinka.
Ina kallon ku kun hira da sakataren ASUU na jihar Zamfara.
Eh.
Sakataren ASUU jihar Zamfara kun hira da shi.
Na'am.
Da shekaran jiya, to duk abubuwan da ya tattauna gwargwado na ji su ko na fahimce su.
Na'am.
Na fahimci ASUU da wuri farko ina da su sun kulle makarantu. Da ba duk bayani ne sai na gane suna faɗa kan talakawa. Saboda akwai bayanin da yawan da ya ce jami'o'i sai ya kuma duk manyan ƙasa da su a da jami'o'in nan waɗanda karatun firamare da na sakandare ya lalace, su kuma suna faɗa akan gada abin ya faɗa akan
matakin jami'a.
Domin me? Manyan ƙasa gaba ɗaya sun koma jami'o'i suka fara ginawa yanzu.
Kamar da kila suka gina nursery, primary, secondary.
Na yarda da maganar wannan mutane. Abin da suka yi akan gaskiya kuma suna yi akan talakawa.
Masha Allah, to
Godiya mu wanga abu in dai akan talaka ba tsari, muna godiya ƙara jajircewa saboda talauci ya mutu jama'a yawa da rashin ilimi Najeriya.
An ce ra'ayi riga. Shi ya saba ma wancan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana?
Sunana Injiniya Sambo Ismail.
To, Injiniya Sambo, me gudunmuwarka a cikin wannan shiri?
Eh to, da farko dai ina yi wa mai gabatar da shiri da kuma baba barka da zuwa kaɗai.
To, zuwa saura ne.
Masu saura ai tsakaninmu sai dai caccaka.
To, saboda me?
Har da ɗalibai.
Tsakani da Allah sun ɓata wa ɗalibai karatu kuma sun ɓata wa federal government suna.
To.
A
Saboda mi?
Kuma abin da ya kamata su yi ba shi ba ne suke yi.
Me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata su yi shine A yanda aka ɗauke su aiki, su yi aiki tsakaninsu da Allah, saboda yanzu ma tun daga ilimin ma, daga farkon shi, tun daga tushen shi zuwa yanzu, ilimin ƙara taɓarɓarewa yake yi, kuma wallahi duk daga matsalolin malaman ne, musamman ita ASUU.
Na'am. Baka ji abin da shi sakatare ya magana ba?
Ina gaya ma, ilimin firamare yanzu da na sakandare ya fi quality bisa ga ilimin da jami'ar lecturers makarantar higher institution ke bayarwa.
To, me ya dalili?
Ka san da Saboda abun da aka yi, su malaman universities ɗin nan ba abun da aka gaban su ba shi ba ne suke yi, ba shi ba karantarwa ba ne gaban su. Abun da aka gaban su, ta ina za su samu kuɗi, ta ina za su yi comparing ɗin kansu da 'yan siyasa, ta ina za su hau babban mota, ta ina za su gina babban gida. Dukkanin su abin da tunanin su kawai ya ƙare kenan. Za a ga malami lecturer ya je nan Ɗan Fodiyo ya karanta, ya je nan FUT ya karanta, ya je ABU Zaria, duka shi kaɗai malami yana karantar da jami'a kusan shida kowace.
To ba samu injiniya, wasu na jira, ina ga gwargwado dai ka isar da abin da aka son ka isar.
Aiki ne saboda gine-gine, saboda menene, kuma wannan duk shirme, ƙarya ne.
To, wannan ra'ayi ne ya faɗi shi ma, dokta. A bari mu ɗauki kusan kira na ƙarshe kafin ka kila mai da martani. Assalamu alaikum, wa ke magana? Wa ke magana? Wa alaikum salam, kai nesa da akwatin talabijin ɗinka. Wa ke magana?
Sunana Sa'idu Alhaji Sani.
Sa'idu Alhaji Sani daga ina?
Daga nan Gusau.
To, me gudunmuwarka ko tambaya? A gurguje, a takaita.
Ina godiya ga shi shugaban zaman, wato kai da ka jagorantar zaman.
Na'am.
Da kuma waɗannan da suka halarto domin a tattauna akan wata matsala da ka damuwar Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah.
To, a gaskiyar magana, in dai za a faɗi gaskiya, kuma za a yi tsakani da Allah.
Na'am.
To, ya kamata gwamnatin tarayya ta shirya da ASUU.
To.
Saboda lura da nan Zamfara, aikin wato makarantun nan firamare na gwamnati, kowa ya tabbatar da ba su tafiya. Kuma makarantun nan sakandare na jihar Zamfara ba su tafiya. Yanzu abin da ake nema, idan wannan kaddara ta cimma jami'o'i sun ka lalace, to an samu matsala babba. Saboda haka, ni ina malaman jami'o'i ASUU suna da gaskiya, kuma neman haƙƙi laifi ne? Laifi ne mutum ya nemi haƙƙi ne?
Da ba laifi ba ne, in dai haƙƙin shi ne.
Cewa a inganta aikin da ya kai, laifi ne a gyara makaranti? Waɗansu da suke waɗannan maganganu ba su je makaranta ba ne. Ka je a Federal University da ke nan Gusau, haka ya kamata a ce university na tsaya? Haka ya kamata a ce university karatu walakanci aka yi mashi?
Ba a mashi.
Idan an ce wai misali malamin jami'a na comparing ɗin kai ne da ɗan siyasa. Ba ƙasar mu guda ba ce Najeriya?
Ƙwarai, duk 'yan Najeriya ne.
Laifi ne malamin jami'a ya mallaki gida, ya mallaki mota? Don ya mallaki gida, ya mallaki mota, ya yi laifi kenan?
Ya ma fi cancanta.
Shi bai cancanta ya mallaki wani abu ba akan ilimin da Allah ya bashi kuma ya taimaki ƙasa? Ɗan siyasa da ya taimaki ƙasa? Wace ƙasa ya taimaka?
To, ra'ayin, kamar dai da muka ce ra'ayi riga. A takaita, lokaci na hararen mu, Comrade Sa'idu Dahiru. Alhaji, Comrade. Ka takaita, Comrade.
Jihar Zamfara.
Na'am.
Da secondary school na jihar Zamfara. In ya kasance university ɗin da ke Najeriya suka koma kamar irin haka na, to Najeriya babu ilimi, zai lalace.
To, ba mu fata haka nan. Allah dai ya kawo ƙarshen wannan matsala.
Idan waɗanda malaman na jami'o'i zaman su masu kishi, masu son a gyara ilimi, ba don
To, ina ga bari mu ɗan nisa. Wa alaikum assalam, wa ke magana? Eh, wa ke magana? Muna jin ki. Bari mu baki dama, mace ta farko ko ta biyu. Eh, lahiya lau, wa ke magana? To, Hadiza Lawali, a gurguje me gudunmuwarki ko tambaya?
Hadiza Lawali.
Muna jin ki, ki ci gaba. Me gudunmuwarki ko tambaya cikin wannan shiri? To, ina ga wata ɗalibar dokta ce. To, madalla.
Na gode.
Yana godiya. To, dokta, wayannan kiraye-kiraye shigowa ɗaya suka yi. Wani ma na tura wani, saboda wato maudu'i ne wanda an ka ɗauko wanda ya kai ma kowa ko ƙwarai da gaske.
Ya kai ma Tabbas.
Ban sani ba ya za ka haɗe abubuwan da masu kira ƙwarai, ƙwarai a taƙaice, kasancewar lokaci ya
To, in summary dai, ba zan yi kalmomi na ɓatanci ga duk wanda ya saɓa ra'ayi da mu ba. Kowa ra'ayin shi 'yancin shi. Amma dai abinda mutane ba su sani ba shine, inda ASUU muna yi ne don mu hau manyan motoci, don mu gina manyan gidaje, da tun 2017 mun jaye aiki kuma ba za mu ƙara ba, don kwamiti da gwamnati ta kafa a lokacin ya ce zai biya mu albashi yadda muka so. Amma zai sa kuɗin makaranta ga ɗalibai, kuma mun kai rejecting, kuma har yau ko naira ba a ƙara mana ba. Kuma muna nan kan wannan baka, kuma kan shi ne muka zama cikin yunwa wata 8, wata 9, 2020 wata 9 mun kai, yanzu muna wata cikin na 8, ba a biya mu albashi ba, don ɗaya mu kare haƙƙin talakawa da kuma ɗalibai waɗanda mun ɗauke su ɗaya. Na biyu, shi wancan da ke cewa za su ba mu kashi don suna abun ga, abin da nika so ya yi, ya ɗauke ɗiya ne ya kai su jami'a kuɗi, sai ya ga ya aka biya. Ka gane, sai ya fahimci ASUU ƙila.
In yana da kuɗin
Kila in ma har ya dai ta ya kai su, sai ya fahimci yadda ƙoƙarin da ASUU ka yi na ta danne waɗannan kuɗin da aka son ƙarawa, zai fahimci muhimmanci ne. Finally dai, a gurguje, generally duk aikin ga da, duk yajin aikin ga da muke yi, duk maganganun da ake yi, ya ta'allaka ne wuri guda. Shine ya za a yi a inganta jami'a don a inganta ilimi. Ya za a yi ilimi duk kamar yadda aka faɗi, duk society da aka so a kashe, a lalata, shine za a hana ta ilimi. So ga yadda an ka biyo hanyar matakai-matakai na kashe ilimin jami'a a Najeriya, an ɗauko matakan jefa Najeriya ta koma kila irin Afghanistan ko Somalia. Ba mu fata haka nan. So idan Allah ya sa mun ka riƙe wuta, an ka daure, uwayen yara da yaran sun ka ba mu haɗin kai, kila sun ka hito sun ka yi kira ga tsahin shugabannin ƙasashe da ƙasa da gwamnoninsu da kila 'yan majalisunsu da kila duk wani mai faɗa a ji na addini da na siyasa, su kira su jawo hankalin gwamnati. A zo a tattauna matsalar nan, a zo a magance ta yadda ya kamata. To, insha Allahu ilimi zai ingantu, kuma al'umma za su ingantu, kuma zaman lahiya zai ɗore da yardar Allah.
To, da ƙarshe, a madadin masu kallo, kila masu irin wanga ra'ayi suna cewa 'yan an ciza a hura. Ɓangaren ku kuma ya kamata ku hura tun da an ciza. Kila kada ku yi tsaye cewa abubuwan nan duk da kuka buƙata sai an samu biyan buƙatar su. In ma har gwamnatin kila ta tsaya kai da fata na cewa ba za ta yi abubuwan ba, akwai masu ra'ayin don me ba za a buɗe makarantun ba, kila ci gaba da rufe su ya ƙara haifar da illa fiye da wadda ake a kai. Ƙwarai. Kai wannan tunanin ba ansa kila aka buƙata nan take ba. Ranka dai, da me za ka rufe wannan zama?
To, zan sake faɗin abin da ka faɗa.
Na'am.
Don dai ba laifi ba ne.
Na'am.
Gaskiya ASUU ya kamata su zauna su ga cewa su 'yan ƙasar nan ne. 'Ya'yan nan da suke karantarwa amana ce aka ba su. Amana ce ga hannunsu. Sannan su ma suna nasu ɗiya, duk suna nan makarantu. Da yawansu suna, 'ya'yansu yawanci ya shafe su ma da kowa.
Haka abin ya shafe su su ma kai
Domin in manyan 'yan siyasa na aika ɗansu waje, malamin jami'a bai aika ɗan shi waje ya karatu. Su kaga abu ya shafe su, zai shafi kowa. Su yi haƙuri, idan aka nemi a koma, a koma a buɗe makaranta, a ci gaba da negotiating, ba zai gagara ba.
To, masha Allah, muna fatar za su diba wannan kira kuma su yi abin da ya kamata kan shi. To, masu kallon mu, kun dai gani kuma kun je da ta kaya a wannan shiri namu na Me Muke Ciki na wannan makon, wanda ya karɓi baƙuncin wasu daga cikin muhimman masu ruwa da tsaki a sha'anin yajin aikin malaman jami'o'i da yanzu haka ake gudanarwa a ƙasar nan kusan shekaru ko in ce watanni 6. Muna fatar abubuwan da aka tattauna kun ji daɗin su kuma sun yi tasiri, sun ƙara wayar da kanku game da yadda wannan al'amari yake. Muna kuma fatar Allah ya kawo mafita game da wannan tankiya, a koma makarantu, a buɗe su, a ci gaba da karatu ba tare da wani jinkiri ba. Godiya ta musamman ga Sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Jami'ar Tarayya ta Gusau, Dr. Aminu Muhammad Lawal, muna godiya kuma.
Thank you.
Sai kuma wanda ya wakilci uwayen yara a wannan zama, Alhaji Abdullahi Ja'u Sardaunan Zurmi, ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Wakilin ɗalibai wanda shine daraktan walwala na ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade Ismail Sani, kai ma muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade.
Thank you very much.
Akwai kuma 'yan rakiyar shi a sakataren ASUU na FUG, suna nan da yawa, ciki har da Dr. Salisu Muhammad Ino, wanda kawai yanzu shi ɗaya nake da sunan shi. Su kansu muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin wannan shiri. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin